Kallo da
Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Muleka Abuja, wanda 'yan Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Za mu so mu ji sunanka da matsayinka da ma takaitaccen tarihinka.
Sunana Muhammadu Buba, a kusan haifaffen Lagos ne ni. An haife ni a 19 ga watan 4 shekarar 1982 a nan Lagos. Na fara karatun firamare na a nan Lagos, sannan kuma na yi sakandare ɗina, daga nan kuma na tafi Arewa, Katsina, Sir Usman Nagogo College of Arabic and Islamic Studies. Bayan na gama nan kuma na tafi ABU. Bayan na gama na wuce na samu scholarship zuwa Egypt, na yi shekara 1 da wata 4. Daga nan na wuce Sudan, nan na yi shekara 1. Sannan kuma na ƙara samun wani scholarship, na je Saudiya, na yi wata 9. Daga nan ne kuma na dawo gida Lagos, sakamakon tun da mu a nan iyayenmu suke, suna da dukiyoyinsu a nan, suna kasuwancinsu a nan, na dawo nan gida Lagos. Dawowa na ke da wuya kuma, tunda Allah ya sa shugabanci yana akan dangantaka da iyayenmu da danginmu, sai Allah ya zaɓe ni a cikin waɗanda suke shugabancin kasuwan nan ɓangaren Hausawa. Sakamakon tunda ina da alaƙa da su 'yan ƙasa da kuma siyasa. Ban na manta, kafin in tafi ina taɓa siyasa, to kuma da na dawo sai na ci gaba da wannan siyasan, wanda shi ne ni ne mutumin da ya kawo CPC a wannan yanki na Ojo. Wannan daga nan ne su kuma suka ga tunda ina daga cikin 'yan ƙasa, suka ɗauke ni a matsayin mai ba ma shi ciyaman shawara a wancan lokaci. Sannan kuma da wannan ciyaman ɗin ya zo, still kuma ya ƙara ɗauka na a matsayin mai ba shi shawara na musamman, wanda dama abokinmu ne kuma muna da kyakkyawan alaƙa da shi. To wannan shine ɗan takaitaccen tarihi na. A halin yanzu ne ni ne nake shugabancin ɓangaren Hausawa na wannan kasuwa Alaba International. Sannan kuma ni ne mai magana da yawun duka gamayyar kasuwar na Alaba International, wanda muna da section ya kai mu guda 15. Wannan shi ne takaitaccen tarihi na.
Ranka ya daɗe, wannan wane irin harkokin kasuwanci ake gudanarwa a wannan kasuwar ta Alaba Rago International?
Ba Alaba Rago ba, Alaba International Market. Wancan ɓangaren Alaba Rago ne, wannan kuma Alaba International ne.
Alaba International.
Alaba International gamayyar kasuwa ce wadda ake saida kayayyakin wuta, kayayyakin sola, kayayyaki abubuwa da yawa, wanda wannan kayayyakin ita ce kasuwa mafi girma na electronics a West Africa gabaki ɗaya. So asalinta gida uku aka raba ta: akwai Hausawa, akwai Yarbawa, akwai Inyamurai. Amma saboda suna da yawa, population ɗinsu yana da yawa a kan ɓangaren wannan kasuwanci na electronics, shi yasa suka rinjayi kowa, ya zama kaɗan ne mu Hausawa, Yarbawa kaɗan ne, su kuma suka fi yawa. A cikin section guda 15 da muke da shi, su suke da 13, sorry, su suke da 12, Yarbawa ke da biyu, Hausawa suke da ɗaya.
Wane gudunmawa wannan kasuwar take ba wa al'ummar mu na arewacin Najeriya?
Gaskiya ne, kashi 80 na kaya da ake fita da su a nan Alaba International yana zuwa arewacin Najeriya ne da kuma West Africa. Kayan da yake zuwa Chadi, kayan da yake zuwa Kamaru, kayan da yake zuwa Niger, duka Daga nan yake fita. Kusan kashi 70 na kayan electronics da solar da kayayyakin generators duk kusan Hausawa suke siya. Gudunmuwar da wannan kasuwa take ba mu Hausawa ko kuma Hausawa suke ba mu wannan gudunmuwa ya fi ƙarfin kima. Shi yasa ma suke girmama mu a matsayin mu mazauna Hausawa wanda muke cikin su. Suna girmama mu, suna kimanta mu. Sannan amfanin mu a cikin shugabancin nan, aksari akan samu matsala tsakanin ɗan arewa da su wanda suke saida musu kaya. To tunda mu muna cikin su, kaga dole mu taimake su namu na gida. Sannan kuma wajen ɓangaren in an samu issue ko kuma an samu wata ɗan matsala na ɓangaren aika kaya, domin wani baiwa da Allah ya mana, dukkanin wanda yake da wani dukiya ɗan kudu ne, to za ka tadda mai gadinsa Bahaushe ne. An fi yadda da mu a wannan. Kaga akwai wani alaƙa da muke da ita wanda su ba su yarda da mutanensu ba, amma sun yarda da mu. To wannan abu ne wanda yake gudunmuwa ce wanda 'yan arewa ko kuma mu muke ba su ko kuma su suke ba mu. Dole cakuɗaɗɗeniya ne tsakaninmu da su gaba ɗaya.
A matsayinka na shugaban ƙungiyar wannan kasuwar, wane ci gaba ka samar wa wannan kasuwar?
Tabbas akwai ci gaba da za mu iya bayyana shi. A da matasanmu ba su shigo ciki ba. Alhamdulillah, yanzu duk inda ka zaga za ka tadda Hausawanmu matasa wanda suke da wanda aka haifa a nan da wanda suke waje sun shigo cikin shugabancin. A da ana yi ma kallon shugabancin kamar duk wanda yake shugabancin azzalumi ne ko kuma bai da kirki ko kuma bai da mutunci, amma shigowar mu ya sa sun gane cewa ba haka ba ne. Abu ne na taimako da kuma gyara mu'amala tsakanin kasuwanci. Sannan ci gaba da muka samu sakamakon shigowarmu, mun gina ma union ɗin ko kuma mun samu fada, mun samo ma kanmu fada na dindindin wanda za a kai ku wurin ku gani. Sa'annan kuma mun kawo ci gaba tsakanin alaƙar mu da gwamnati ya zo kusa sakamakon muna cikin siyasa. Gwamnatin Lagos da mu mun samu alaƙa mai kyau ta yadda mutanenmu suna samun ci gaba, suna da alaƙa da su. Muna amfana da gwamnatin Lagos sakamakon tunda mu muna kusa tare da su.
A gwamnatin jihar Lagos za ta bijiro da wasu tsare-tsare kan zamanantar da harkokin kasuwanci, amma mutane suna tsoron irin wannan ayyukan. Ko me za ka ce game da haka?
Eh, tabbas dukkanin harkoki da kake sani, a farkon shi mutane za su yi mai kallon abin da ba ƙila zai zama abu ne na cuta ko wani abu makamancin haka. Amma shigan zai sa in mutum ɗaya biyu sun shiga, za a iya samun bambanci, a fahimtar da su su gane cewa abin ba abin da ake nufi ba ne. Domin in zamani ya zo da abu, in baka ɗauke shi ba, wani zai zo ya ɗauka su amfana, kai kuma baka amfana ba. To shigowar yana da matuƙar muhimmanci. Ɗaiɗaiku da suka shigo, sauran ma sun gane sun shigo, sun gane cewa abin zamani ne ya kawo shi kuma dole mu bi.
Kana ga ba wanda zai rasa gun sana'arsa sakamakon wannan canje-canjen da za a kawo?
Na?
Kana ga ba wanda zai rasa wajen kasuwancinsa haka sakamakon canje-canjen da za a yi?
Eh, kina maganan tsarin da duk tsarin da gwamnati ta kawo, dole akwai wanda za su rasa, akwai kuma wanda za su samu. Amma a bigiran shugabanci, shugabannin su ne za su tsaya su jajirce. In suka jajirce, mai ƙaramin ƙarfi ma zai samu. Amma aka samu matsala a ɓangaren shugabancin ne, shi ne za a iya samu rasa wasu. Babban al'amari shine dole sai an samu haɗin kai tsakanin shugabanni da masu ƙananan ƙarfi. In ba a samu wannan haɗin kan ba, to ba yadda za a samu masu ƙananan ƙarfi su samu haƙƙinsu. Amma tabbas wasu za su samu, tabbas kuma wasu za su rasa.
Wane kira za ka yi da matuƙar da hankali za ka yi ga 'yan kasuwa, musamman na arewacin Najeriya?
Zan musu kira da dole mu ƙara haƙuri da juriya, mu bar jin jita-jita, sannan mu yi tambaya abin da ba mu gane ba. Dole in zamani ya canza, Bahaushe ma ya ce in kiɗa ya canza dole rawa ya canza. Amma da a canza kiɗan da rawan baka ciki, gwara ya zama an canza kiɗan da rawan kana ciki. Wannan shine ɗan ƙaramin shawara ta gare su.
Fatan.
Na gode.